Dan baiwa ne hada mana shan ruwa, muka zo muna shan ruwa. Na manta yar auta ta gida da na ɗauko ta ta zo ta ja. Baka ba ka sha da kana gida ba. Amma zan sa
Salisu Bas ga Hamza. Ba da na bakin kogi.
Kai, san yaro na baiwa.
Kwalba nawa kika sha? Yar auta. Kwalba nawa kika sha? Kwalba biyu kika sha.
Saboda kaga ba mu tsaya a wajen ruwa ba. Gara suka ci kajin. Su ne
Ga yan bol can na abubuwa cikin can ba. Yan bol.
Hamisu, baka ɗauke ni ba ko?
Ga wata nan.
Nake so.
Dan baiwa ne hada mana shan ruwa, muka zo muna shan ruwa. Na manta yar auta ta gida da na ɗauko ta ta zo ta ja. Baka ba ka sha da kana gida ba. Amma zan sa
Salisu Bas ga Hamza. Ba da na bakin kogi.
Kai, san yaro na baiwa.
Kwalba nawa kika sha? Yar auta. Kwalba nawa kika sha? Kwalba biyu kika sha.
Saboda kaga ba mu tsaya a wajen ruwa ba. Gara suka ci kajin. Su ne
Ga yan bol can na abubuwa cikin can ba. Yan bol.
Hamisu, baka ɗauke ni ba ko?
Ga wata nan.
Zirin watan azumi, wata mai albarka, wata mai falala. Yawwa, Allah ya kamu watan azumin Ramadana. Jarumanmu mata na Hausa fim, ku ce kun fara kikkintsawa kenan tun kan a shiga a ce yau an kai ɗaya. Gashi gobe za a ɗauka ko? Gashi yanzu kun canza shiga, kun fara saka hijabai. Wanne saƙo za ku ba wa 'yan uwanku mata da suke harkar fim? Mu fara da ke, Hajjaju.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana shigowar wannan wata mai tsarki. Ma'ana watan Ramadan wata ce ta ibada wanda duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan wata ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mishi wannan wata.
Gaskiya ne.
Wannan wata 10 so uku ake a wannan wata, ma'ana kwana 30 kenan. Wata ta farko, kwana 10 ta farko wanda Allah yana karɓan tubanmu. A na biyu Allah yana muna roƙon Allah ya inganta mu a cikin wannan na kwana 10, ma'ana kwana 20 kenan. Goman ƙarshe muna roƙon Allah da ya haɗa mu da daren Lailatul Qadari a cikin wannan ukun kenan. Sa'annan ina faɗakarwa ga mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dan Allah dan Annabi da mu jajirce akan, ma'ana azumi yana da abubuwa da yawa a cikinta, kamar ka ji, ka rufe kunnuwarka, sa'annan ka kasance bakinka babu komai a cikinta sai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan nan tana buƙatar abu kamar guda uku: sadaka, karatun Alkur'ani da lafiloli. Ita mun taimaka ma kanmu, mun taimaka ma iyayenmu, mun taimaka ma ƴaƴayenmu. Da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah a cikin wannan watan Ramadan, Allah zai karɓi addu'anka cikin gaggawa.
Gaskiya ne. To Allah ya bada ladan abin da aka faɗa, sannan kuma ‘yan uwanku mata da daddai al'umman ma musulmai, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ga wata mai albarka, wata mai falala, wata mai lada, wata ɗan daɗi. Yauwa, yanzu me zaki ce ga ‘yan uwanki wanda suke harkar fim?
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai maza da mata. To abin da zan ƙara jan hankali akai shine duk abin da zan faɗa ma dai Antina ta faɗa.
Eh.
Abin da ni kuma zan ja hankalin al'ummar musulmai, al'ummar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Dan Allah duk Annabi, duk wani wanda ka san ba jituwa a tsakaninku, batun gaba, dan Allah a sauke shi. Wannan wata ne mai albarka. Kar ka shiga cikin wannan watan da ƙullun wani a ranka, ko da ya maka abu duk girmansa. Albarkacin wannan watan mai alfarma mai albarka. Dan Allah jan hankalin da zan yi a kai kenan.
Kina so ki ƙara tunatar da al'ummar musulmi cewa wannan wata ba a gaba, ba a faɗa,
Ba a gaba, dan gulmace gulmace Duk mu daina dan Bakinmu ba mu kulle shi.
duk ba a yi. Kuma ba a rowa. Dan duk abin da kai a wannan wata mai albarka, ruɓanya maka shi ake.
Duk abin da kai ninka maka shi ake yin, aikin lada ne ninkawa, in na zunubi ne ninkawa ake. Dan Allah dan Annabi shine nake ƙara jan hankali wa ɗan uwanmu.
A cikin watan azumi ana yin fim ko ba a yi?
Akwai waɗanda suke yi, akwai kuma waɗanda suke zuwa hutu.
To, yanzu misali, watan azumin Ramadana ya zo. Ga jarumanmu na fim sun kuma ce suna jan hankalin 'yan uwansu mata 'yan fim. Shigar banza ma bai kamata a yi ta a cikin wannan wata ba.
Gaskiya ne wannan.
Kowacce ku ba su shawarwarin abubuwan da ya kamata su yi na yadda za a yi su kare jikunansu daga shigar banza.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna jan hankalinmu ga shigan banza bai dace ba.
Ba matan fim
Ba wai matan fim ba. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ga watan Ramadan ba. Dukkan jikin ƴa mace al'aura ce. Kuma shiga ta alkhairi yana sa ka haɗu da mutumin alkhairi. Shiga ta banza yakan sa ka haɗu da.